الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 16 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu tsawon rayuwa zuwa wannan lokaci, ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci da ke cikin wannan jami'a ta jihar Gombe, Gombe State University, kamar yadda aka saba haɗuwa a yammacin waɗannan kwanaki na wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Muna haɗuwa domin karatu cikin littafin Allah, Alƙur'ani mai girma. Muna kuma karatu ne a cikin Suratul Anbiya. Karatun da ya gabata mun tsaya aya ta 35. Mun tsaya aya ta 35. Insha Allah za mu tashi aya ta 36 a cikin Suratul Anbiya. An turo tambayoyi kamar haka. Wannan bayan yayi sallama, yayi fatan alkhairi. Ce, malam, ina son ka yi min ta yanda zan dinga yi wa Allah fadanci da kirari. Na gode. Allah subhanahu wata'ala, idan za a yi masa fadanci, mutum yana so ya je ga Allah a kowane lokuta, mutum ya kamata ya rinka yawaita ƙoƙarin tsarkake kansa daga cin abun da ba na halal ba, iya gwargwadon iyawarsa, saboda yana so ya kusatu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Idan ya zo yin addu'a neman biyan bukatu na duniya da lahira da bukatu na rahamar Ubangiji, to zai wato idan ya fuskanci Ubangiji bayan a'a ko bayan ya idar da sallah, ya gabatar da ayyukan ƙwarai, sallah kamar nafilfili ko kuma sadakoki ko kuma tilawan karatun Alƙur'ani, ko ya haɗa su duka yayi. Sannan idan yana zaune ne ko yana tsaye yake addu'a, in ya idar da sallah ne yake zaune, zai ambaci Allah da sunayensa da sifofinsa. Kamar misali, ya Hayyu ya Qayyum yana daga cikin sunayen Allah a'azam, ya Zal Jalali wal Ikram, ya man la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama, ya sami al aswat, ya mujibal mudarra idza da'a, ya kashifal humumi wal humum. Mutum zai ta faɗin irin waɗannan sunaye da sifofi na Allah, yana sifanta shi da shi, sai kuma yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ya ci gaba da faɗan bukatunsa. Wasu malamai suna cewa ya ƙara da yin addu'a wa mahaifansa, in suna raye musu addu'an dacewa, in sun riga sun rasu ya yi musu addu'ar rahama da samun ni'ima a kaburburansu. Sannan sai bijiro da bukatunsa, ya yi ta maimaita bukatunsa, yana sakankancewa, mutadarri'an, wato yana mai kaskantar da kai da kuma juyar da duk hankalinsa ga wannan abun da yake yi. Kada zamanto hankalinsa yana wani guri, abubuwa suna yana wasu lissafe-lissafe, a'a, ya tattara hankalinsa gaba ɗaya a guri. Idan ya ta faɗan bukatunsa, sannan kuma sai ya sake komawa yabon Allah da sunayensa da sifofinsa. Yana yabon Allah da sunayensa da sifofinsa. In a sujjade yake, Yakan iya haura minti 30 yana sujjade. Yakan iya haura minti 15 gwargwadon yanda ya ko yake jin ko zai gaji ko wani abu makamancin haka. Bayan ya yabi Allah ya da sifofinsa da sunayensa, sannan kuma sai ya sake salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in yayi sujjada ne ya dago, ya dago yayi abin da zai yi, in ya sake komawa sujjada ya ci gaba da yi, ya sake haka mutum zai rinka yawaita yi. Wannan shine fadanci wa Allah tare da mai da al'amura. Idan a zaune yake kamar irin yanzu, ya koma masallaci ya ambaci Allah saboda yammaci yayi, yake so ya shigar da wasu bukatunsa na addu'o'i, babu wasa koda da tsinke ne, balle wasa da waya. Tun ya kai hankalinsa ba amsa waya, ba wasa da waya. Shi yasa idan ka ga mutum ya dukufa yana ambaton Allah, kar ka masa sallama, kawai ka wuce, ka bar shi ya ci gaba da yi. In ya fito kuwa gaisa. Amma wani sa'i za ka ga muna kuskure, mutum ya dukufa yana cikin irin wannan, sai mutum ya zo, assalamu alaikum, ina kwana? Ha, ka yanke shi da wani abu wanda yake muhimmi. Ina kwana kan koyaushe za a faɗa. To sai mutum ya yi irin wannan, shine ake samu insha Allah ta'ala dacewa. Muna fata Allah ya sa a dace. Wannan bayan ya yi sallama ya ce yana addu'ar alkhairi. Ke tambayarsa ita ce, akwai mutane da haƙoƙinsu suke a kansa, wato haƙoƙinsu suke kaina, in ji marubucin takardar, kamar kuɗi ko gulmarsu da na yi, ko na ɗauki alhakinsu a baya, ko na ɗauki alhakinsu a baya. Yanzu kuma ina neman yafiya daga waɗannan mutane. Shin ya halatta na musu ƙaryar abin da na musu ko wurin biyan kuɗin? Saboda ina tsoron idan na faɗi gaskiyar yadda aka yi haƙƙinsu yake kaina, kamar abin zai shafi zumuncinmu, zai shafi zumuncinmu ko wani abu mai kama da haka. Idan mutum yana da haƙƙoƙin mutane a kansa, idan taɓa mutuncinsu ya ta hanyar gulmace-gulmace, ba sai ya zo ya ce na ce kaza a guri kaza ba, a wannan zai iya haifar da wani matsala. Kawai zai iya cewa mutumin a wasu lokuta gaskiya maganganu ka san abubuwan harce, a kurakuran da na yi a kanka ko haƙƙinka, ina fatan ka yafe mu, shikenan. Idan mutum ya yafe masa shikenan, shi ya san menene, saboda faɗansu zahirinsu zai iya kawo matsala. To ba kuma ƙarya ya kamata yi ba, ai ya san yayi kawai da harcensa. Haka nan idan kuɗi ne, to waɗannan kuɗaɗen a baya mu'amaloli sun abun nan, lallai ya ga akwai kurakurai daga baya da na yi lissafi nake ganin cewa waɗannan kuɗaɗen haƙƙinka ne. Yawa, bisa kuskure a wancan lokacin ban damu ba, ya zamanto kawai ban kula da wannan abu ba, amma daga baya da na yi lissafi tsam na ga cewa haƙƙinka ne kuma na dawo ma da su. Shikenan. Ba sai ya yi ƙarya ba. In ya yi ƙarya kuma ba a ɓata, ba a gyara ɓarna da ɓarna a yi. Don haka da hikima ba ƙarya ya yi ba, kuma da gaske ne, kuma amma haƙƙin ne, amma gashi ya dawo da shi. To ta irin waɗannan hanyoyi insha Allah ta'ala ba sai ya bayyana zahirin abin da ya yi. To ya san ya yi kuskure, ya yi laifi, amma yana neman yafiya. Ya yi kuskure, ya yi laifi a baya, ya riƙe waɗannan kuɗaɗe na haƙoƙinka, amma yanzu na dawo da su, shikenan. Allahu a'lam. Wannan bayan ya yi sallama, ya ce yana da tambayoyi guda biyu ne. Ce shin malam, meye matsayin bismillah a Alƙur'ani? Tana matsayin aya ce ko kuma? Bismillah akwai saɓanin malamai wajen ƙirga ta a matsayin aya, musamman a suratul Fatiha. Basmala aya ce a suratul Fatiha? Sashin malaman Qur'ani, musamman masu addu'ayin Qur'an, suna ganin cewa bismillah aya ce.
a suratul Fatiha. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ba aya bace. Wasu malamai sannan kuma sun tafi kan cewa meye matsayin bismillah a kowace sura kuma banda Fatiha, sauran surorin Alqur'ani. Sauran surorin Alqur'ani suna ganin bismillah tana zaman kanta ne, ba aya da ake kirgawa a cikin sura ba, sai dai ita alama ce ta nuna cewa sura kaza ta cika, za a shiga wata sura. Don haka sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan malaika Jibril ya saukar masa da Alqur'ani, yakan ce wato sanya aya a inda ya dace a sanya ta. Wannan shi ma amru ne tauqifi, ma'ana malaika Jibril shi yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya gaya wa sahabbai masu rubuta Alqur'ani, sai su sata a inda za su sata. Da'u ayata kaza fi surati kaza wa fi mahalli kaza, haka yake gaya musu. To sura za ta zamanto a buɗe, ana sa wacce ayan, ana sa wacce ayan. To idan aka faɗi ayoyi a ƙarshen wata sura, sai aka ce, sai mala'ika Jibril da ya zo ya ce Bismillahir rahmanir rahim, to an san za a shiga wata sura. In Annabi sallallahu alaihi wasallam zai gaya wa sahabbai, sai ce Bismillahir rahmanir rahim, da wannan suke gane cewa sura kaza ta cika, za a shiga wata sura. To sai aka ce to shin hakan aya ce? Mafi rinjayensu sun tafi kan cewa ba aya bace a kowace sura. Shi yasa zaka ga an sa ayan farko a kowace sura shine inda surar ta fara. Amma an ce Bismillahir rahmanir rahim, ba za ka ga aya ba. Yasa kawai bismillah a inda duk farkon sura yake ana yin sa ne musamman, duk da cewa akwai riwayoyin ƙira'o'i na ƙira'at wanda suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba bismillah tsakanin sura da sura, sai dai bismillah a farkon fara karatu in za a fara da farkon sura. Abuna wala budda min hafi ibtida'ika surati siwaha siwa surati Bara'a wa fil ajza'i khayyira man tala, ko kace khayyara man tala. In tsakiyan sura mutum zai tashi, to wannan mutum yana da dama, in ya ga dama yi bismillah, in ya ga dama ba zai yi bismillah ba. Amma in farkon sura ne zai yi bismillah. Amma kaga wa wasluka baina surataini fasahatu, idan kana karatu da riwaya da qira'ar Hamza, wa wasluka baina surataini, kawai dan mutum ya zo tsakanin sura da sura ba maganar bismillah, sai kawai sai ya hada ƙarshen sura da farkon sura mai abuna. Za ka ga wanda suke karatu ko da riwayan Khalaf an Hamza ko da Khallad an Hamza ko kuma Ishaq an Khalaf ko Idris an Khalaf, yanzu in kaji sun wuce a ashir abuna qira'atul ashir kenan salasa can, to yawanci. Amma muna maganar saba'iyya, Khalaf an Hamza, Khallad an Hamza, kawai mutum zai jona ƙarshen sura da farkon sura ba tare da yayi bismillah ba. Abuna wa wasluka baina suratayn fasahatan, abuna wasluka baina suratayn bi sunnatin wasil wasfutan kullan jalayahu hasala, kullan jalayahu hasala, da kullan da jalayahu da hasala, wasil wasfutan, kasadar kuma tare da yin shiru a ƙarshen sura. Yawa Ibnu Amir, Warsh, Abu Amr. Haka bismillah tana zuwa a farkon sura bisa wajabci a gurin sashin ƙurra, tare da cewa an faɗi bismillah, amma ƙirga ta matsayin aya ne, wannan shi kuma bisa saɓanin a makaranta ɗin a matsayin cewa mafi rinjaye cewa ba sura ba aya bace a farkon kowace sura, sai dai in a farkon Fatiha. Da yawa sun tafi kan cewa aya ce a farkon Fatiha, wasu sun tafi kan cewa hatta a farkon Fatiha ba aya bace, amma a sauran surori Fatiha a wannan bismillah zaman kanta take, ba aya ce wadda take haɗe da suran ba, shi yasa ba a ƙirga ta a cikin ayoyi. In an ce ma suratu kaza ayoyinta kaza ne, to zaka ga banda bismillah a ciki. Duk suran da ka buɗe zaka ga banda bismillah a ciki. Wallahu ta'ala a'lam. Sannan akwai abu ne Mawariduz Zam'an, littafi ne wanda yake aka yi shi baitoci ne akan addu'ayil Qur'an, addu'ayil Qur'an, Amma idan mutum ya duba sun muna musamman sharhinsa sun yi ƙarin bayanai. Tambayarsa ta biyu ce, a menene hukuncin mutum ya yi imani akan wata ayar ƙur'ani cewa Allah zai masa kaza ko kaza idan ya karanta ta? Misali, kamar yadda aka ce direbobi suna karanta ayar cewa innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, saboda su isa da wuri. Wannan kawai a Najeriyance ne kuma a Hausance, da al'adu ne kawai namu nan da kuma yadda aka saba abunan mu a mutanenmu da ake karanta alƙur'ani iyaye da kakanni. Shi yasa zaka ga abunan wanda duk suke ga iyaye dattijai wanda suke da alaka da karatun ƙur'ani yawanci da irin wancan karatu na allo, zaka suna da kundi wanda an ɗauko wani sa'in wani gurin an ɗauko aya ne an ce ita in kana yin ta kaza ne, ko kuma an ɗauko kaza in ana yin ta kaza ne. To haka ne wannan ɗin ma sai a ɗauko abun da yayi kama da abun. Kaga misali, innahum yarawnahu ba'ida, to direba dama in an samu ƙwararre insha Allah Allah ya taimake shi. Kaga duk wanda zai tafi daga nan za mu tafi Kano misali, kaga in mun shiga mota ai kowa yana ganin cewa Kano da nisa daidai gwargwado. To sai ce innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, direba ya ci gaba da karanta wannan, insha Allah inda ya ci gaba da karatu a bisa lokacin da zai isa. To amma sai a jona da wannan wanda ya abu na wannan gaskiya yawanci ba wai nassi ne daga alqur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, mutane ne kawai saboda son su ga qur'ani har kuma sai suka yi abun da ya fita daga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma suka dan karo wani abun da bai abun nan ba. Don haka duk irin waɗannan abubuwan babu tabbas a kansu sai abun da aka samu nassi daga aya ko alqur'ani ko ijma'in malamai. Amma dai son qur'ani yake sa mutane suke shiga wannan. Yace kamar misali ko kaje an ce an karanta suratu Yusuf, a abuna a ce kat shagafa, qad shagafaha hubba, qad shagafaha hubba, saboda wata mutum wai yana ya zo sai rinka karanta qad shagafaha hubba saboda wata mace. To kaga da karantawa ma yayi ta ya samu lada a gurin Allah. To amma abu ne, to kaga tunda an samu hubba a ciki, ai wannan matar da Allah yake ba da labarin ta a nan qad shagafaha hubba, suka ce kai yaya aka yi imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi, matar da a gabanta ya tashi shi wannan yaron ya zama matashi, ai ita kama kaman uwa ce a gurinsa. Kai kad shagafa hubba, kai wannan wani irin so ne ya makantar da ita haka. To shikenan sai mutum ya zo sai kuma sai ya rinka cewa kad shagafa hubba, kad shagafa hubba, sai ga wacce yake so sai ita ma kawai shagafa hubba shikenan. Wannan duka dabarbaru ne na masu ƙoƙarin karatun ƙur'ani har suka rinka yanko wasu gurare wanda suke ƙoƙarin kawo ma'anansa abu ne. Shi yasa zaka ga mutum ya haddace ƙur'anin ya rubuta amma bai damu da sanin ma'anoninsa ba, balle ya san hadisan da suke da alaka da ayoyin da ya haddace. Kaga duk inda ko ba a san ma'anonin ba, to abin da aka ɗan ga kawai zai yiwu sai a yanka a ɗora. To wannan gaskiya duka abubuwa ne waɗanda suke babu wani nassi ingantacce a kansu. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu ci gaba da karatu cikin suratul anbiya'i aya ta 36 insha Allah ta'ala, muna fata Allah ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. خلق الإنسان من عجل، سأريكم آياتي فلا تستعجلون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idza ra'aka allazina kafaru, idan waɗanda suka kafirta suka ganka ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da suka ganka, in yattakhidunaka illa huzwa, ba su damu ba da girmama ka, kawai sai dai kaga ba yadda suke ɗaukan ka illa ta hanyar izgili. Ba sa girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai suna izgili ga annabi sallallahu alaihi wasallam. In sun gan shi yana wucewa sai kai suna cewa a hadha alladhi yadhkuru alihatakum, wannan wai wancan shine ko yake zagin iyayen gijin kuɗin nan, gumaka da suka sassaka da duwatsu da sauransu. In sun ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana wucewa, a hadha alladhi yadhkuru alihatakum, wannan shine dama mai zagin iyayen gijin naku, ababen bautan ku. Ana izgili, ana nuna annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hum bi dhikri rahmani hum kafirun. Su kuma game da Allah subhanahu wata'ala, ya lokacin da suke faɗin wannan maganganu din, sun kafircewa Allah, ba su damu da ambaton Allah ba, su damu da alqur'ani ba, ba su damu da saƙon da Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ba. Sun kafirce, suna kuma izgili ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan izgili yana da matuƙar muni a rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yi masa izgili kafirci, yi wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma izgili na ma kafirci. Shi yasa ba a izgili da duk abun da yake aka ce maka annabi sallallahu alaihi wasallam, to kar mutum yayi wasa da shi. An ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bar kaza sunna ne, ko a halittanku, ko a rayuwarku, ko a ibadanku, ko a duk abun da za ku yi, to kawai mutum ya tabbata yayi yana mai ƙaunar lada a gurin Allah. In wani abu ne mutum ya gashi a ra'ayinsa bai samu daman yi ba, to ya san kawai ba shi da lada kuma ya samu naƙasu a wannan, amma kar ya yi magana mummuna a kanta. Malamai suna babi kufr man istahza'a bi shay'in min sunnatir rasul sallallahu alaihi wasallam walau amila biha. Wanda duk yayi izgili da wani abu na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafirta, sai dai in bai sani ba ana sanar da shi, a masa wa'azi. In ya maimaita bayan ilimi ya zo gare shi, ya kafirta, kuma koda yayi aiki da abu. Wasu zaka ga suna izgili wa halittan ko gemu, ko suna izgili ga an daga wando saboda sunna, ko suna izgili ga wasu abubuwa. Kawai mutum in ya san cewa abu kaza annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, ko haka ya sifantu da yi, kaga annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya ce wanda duk ya sauke wandonsa ƙasa da gululun idon sawu, ya dai ƙasa da wannan, to abun da yayi ƙasa da wannan sakamakon wuta ne kawai. To kana nufin za a cinna wa ƙasar wando wuta ne kawai iya ƙasan ya cinye? Ai har wanda yake cikin wandon shi ma ya shiga wuta ne. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ma'ana a nisanci wannan. To wani zaka ga bayan ya sake wandon kuma sai yana zagin wanda suka daga wandon, ko kuma yana faɗin mummunan magana ko da ba zagi ba.
Wani ya dangale wandonsa, wani kalma dai na muzantawa. To nan in an yi wa mutum wa'azi bai hannu daga faɗin haka ba, ko da ma ya yi aiki da abun, shi ma ya ɗaga wandon nasa, amma yake izgili ga ɗaga wandon, to ya kafirta. Saboda haka ba a wasa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana so wajibi akan mutum yayi. Wani zai ce fami ya burge mu kaza. To idan mutum ya faɗi wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bari, sunna ce, kuma ya bari shi kansa sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce a'a, sunna ne, duk wasa ka wasa, amma banda wannan. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, shi ko yawan haka kai ga kake yi, kai da gemun ne, na kai ne mai gemu, amma ga kana ta haka da shi da hannunka, to sai ya ma faɗa. Kawai ka bar shi haka, Allah ya halice shi kenan. Sai dai tsefewa, lokacin da ka tsefe shi shikenan kawai, amma ba za ka zauna kana ta wasa da shi ko ka kama gashi kai kana abun nan ba. Shi yasa Imamu Abu Hanifa da malaman Hanafiya sun tafi kan haramci mai tsanani ga wanda ya riƙe gashinsa ƙwaya ɗaya, wanda watakila yana ganin ya fi kowanne tsayi, ya riƙe shi kawai garin haka da haka har sai ya fi ɓallo shi, bai ankara ba, yana wasa da shi a cikin yawansa, shi ya fi tsayi, ya riƙe shi yana haka. To wannan haramci ne mai tsanani. Shi za ka ga wanda suke bin mazhabar Hanafiya, kaga su yi musu a cike sosai, irin su abu na Bangladesh ko kuma irin su Afghanistan da makamantansu. To irin wa'innan abubuwa, izgili ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan haramun ne, yana kai mutum ga kafirci. Sannan girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda shari'a ta tanada, wannan shi kuma wajibi ne. Mutum ya zama mai girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa, ya tabbata ya faɗa, eh, mutum ya ƙoƙari. Wannan su ne kafirai, ɗabi'arsu ce izgili ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna izgili ne kawai ba don wai shi kaskantacce ba ne, a'a, babu wani abu na ɗabi'a ta kaskanci da ta taɓa faruwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai kafin a aiko shi ma cewa suke Muhammadul Amin. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗi, innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Innahum la yukadhibunaka, ba wai kai suke karyatawa ba, a'a, ba wai personality mutuntakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke attacking ba, a'a, kawai ayoyi ne da aka aiko shi da su, da darajar da Allah ya bashi, da kuma cewa yana kira zuwa ga a kadaita Allah da bauta, wannan ne damuwarsu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ya san irin darajar da yake da ita. To idan suka gan shi sai su rinka izgili da shi, suna cewa a hadha alladhi yadhkuru alihatakum, shine ay yasubbu alihatakum ko yashtumu alihatakum, kamar yadda malamai suka faɗa. Don haka ba a wasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sunnarsa. Allah ta khuliqal insanu min ajal, an halicci mutum min ajal, wato daga gaggawa. Ɗabi'ar ɗan adam ne gaggawa. Wa khuliqal insanu ajula, an halicci mutum cikin gaggawa, yana da gaggawa. Ana da kawo wasu riwayoyi wanda malamai suke ganin rashin ingancin su, ba ma bukatan mu rinka faɗin abin da in dai mun riga mun ga an ce bai inganta, to abin shi kawai. Wadda ake nuna gaggawa na mutum, ana jinginawa ga Annabi Adam alaihi salam, ya yi gaggawa ko yana gaggawa, wanda daga nan bani Adam suka gaji wato gaggawa. Almuhim dai Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa khuliqal insanu min ajal, an halicci mutum min ajal, wato mai yawan gaggawa ne. Yawancin mu in kana mu'amala da mu zaka ga muna da gaggawa. Wa fi kulli shay'in lahu ayatu tadullu ala annahu wahid. Ko kanka ka duba akwai aya wanda yake nuna cewa eh, lalle Allah shine Allah. Dazu da muke magana da Amir na Musulmin Umma, Farfesa Usman Bala, akan aya da aka fassara a karatun da ake yi a cikin wannan wata 'yan kwanakin nan. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab, a suratul Nisa'i, a wani gurin yin karatu haka. To shine a kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Muke magana Dr. Abubakar mai kifi na computer science. Ya fata ya tafi shan raɗaɗi.
A jikin ɗan adam. To da muke magana tun da shi Prof. Usman Bala, shi farfesan anatomy ne, ya ce ai layers na fata ɗin kowane ɗan adam yanzu, wannan fata da ake gani hawa shida ne. Hawa shida ne. To hawa shidan nan, wannan tafin hannu da tafin kafa sai Allah ya su daban-daban. Duk jikin mutum inda ya fi kaushi, ya fi ƙarfi fatar shi ne na tafin hannu da tafin kafa. Ayin kun lura sun yi kama da juna, amma ba kamar sauran jikin mutum ba. Yanzu idan mutum zai yi faskare, inda wannan fatar ce a nan, ai daga mutum ya riƙe ƙota za ta soma tattarewa. In ya doka, ya doka, ya doka, da ba a san irin naɗewan da za a yi ba. Ka duba ita ma asalin wanda aka yi ta don wannan ɗin, ita ma takan yi kanta wani sa'i. To kaga wannan Allah subhanahu wata'ala ke da ya ce sa'urikum ayati fala tasta'jilun. Kalli hannunka kawai ya ishe ka aya, ka gane wanda yayi wannan aikin shine Allah. Ka duba sauran jikinka kuma sai fatan ya zama daban, amma duk kai din ne. Aka sa'urikum ayati, wallahi tabbas da sannu zan nuna muku ayoyina wanda suke tabbatar da kadaitaka ta, inji Allah subhanahu wataala. Fala tasta'jilun, kar ku yi gaggawa. Wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin. Kafirai suna cewa mata hadha alwa'd, wai yaushe ne wannan alƙawarin tashin alƙiyama ne? Tunda aka aiko annabawan farko, kowa in ya zo sai ya ce wa mutanensa za a yi tashin alƙiyama. To su suna ga kaman yayi nisa. Mata hadha alwa'd, yaushe ne tashin alƙiyama ne? Ku gaya mana ran yaushe ne. In kuntum sadiqina, in dai ku manzannin Allah da gaske kuke za a yi tashin alkiyama, ku ga mana yaushe ne. Muna jin labari kullum an ce annabi wane ma da ya zo haka ya gaya wa mutanensa, wane ma da ya zo haka ya gaya wa mutanensa. To in ba gaggawa ta dan adam ba, ai ana mutuwa. Tunda ana mutuwa, wasu suna zuwa, wasu suna tafiya. Allah ba zai yi abun da mutane suka sa dole sai yayi ba, a'a, tsarin da ya tsara shi za a yi. Shekarun da ya ɗiba wa duniya sai ta ƙare. Amma yana gaya wa mutane ne su san za a yi tashin alkiyama don su shirya, ba wai don su dame shi ba. Dan adam haka yake. Yanzu da misali, idan aka ce wani abokinka ce insha Allah zan yi tafiya, zan tafi makaranta, ya ce zai tafi makaranta Maiduguri, ko zai tafi makaranta Yola, ko zai tafi makaranta kaza, sai mutanen anguwa suka jijji wani zai tafi makaranta insha Allah ta'ala. To amma a tsarin kuma can ba a fara ma registration ba, shine da ya samu admission yanzu za a yi wata 2 nan gaba kafin a fara registration. To zaka ga in kana cikin tafiya, duk mutumin anguwan idan ka haɗu da shi, in baka yi sa ba, wani baka tafi wani, haka zaka ji mutane, ha, wani baka tafi wani. Shi babba ruwansa, bai san komai ba, kawai ya ji labari ne wani ya samu admission zai tafi makaranta Yola. Shikenan, kuna haɗuwa, jiya fa ya ji labari, kuna haɗuwa kuna gaisa, ah, wani baka tafi wani a shekara nan. Haka ɗabi'ar mu take. Khuliqal insanu min ajal. Ga shiga sharu ba shanu da shishigi, muna da shishigi sosai. Saboda ya abu na shiga sharu ba shanu. Wasu akwai wani Alhaji wata shekara can lokacin da ake tsananin wahalan samun kujerar tafiya aikin haji, ya gama biyan kuɗin haji da komai daga wani ƙauye a nan yankin jihar Gombe. Ya shirya ya yi bankwana da mutanensa. Yana zuwa sai aka samu akasi na irin delay din visa da ake ba kuma irin su yanzu online da sauransu. Ya ce ina, kawai sai ya ci gaba da zama a Gombe. Ya ce sai Allah zai sun dawo zai tafi. In dai bai samu visa ya tafi aikin haji ba, to ba zai koma garin su ba sai Allah zai sun dawo. So da ya ce damunsa kawai da ake yi, yaushe ne tafiyar ta, ba ku tafi ba ne, yaushe ne tafiyar ta. To haka ɗabi'ar mu take, shishigi da shiga abun da bai damu mutum, har a sa mutum ya fasa yin wasu abubuwa. To Allah subhanahu wataala ce wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin. Allah ce law ya'lamu alladhina kafaru, da kafirai sun san, an karanta, da kafirai sun san hina la yakufuna an wujuhihim an-nara, lokacin da ba za a taba kame wuta daga lashe fiskokinsu ba, da sun san wannan lokacin, wala an zuhurihim, ba za a taba kame wuta daga lashe bayansu ba, wala hum yunsarun, da sun san lokacin da ba za su taba samun mataimaki da zai taimake su su zama ababen taimako ba.
Wallahi da sun san wannan lokacin da ba za su tsaya suna tambayan ma yaushe ne tashin alkiyama, don ba su san bala'in da zai faru da su ba ne. Shi suke ta tambaya yaushe ne tashin alkiyama in dai da gaske kuke yi. Ma'anar ayan, ai ranar tashin alkiyama, idan tashin alkiyama ta faru, to babu wani abu da zai hana fiskoki da baya da jikin kafirai shan wuta, kuma babu wani abu da zai zama musu mataimaki in har tashin alkiyama ta faru. Me yasa suke gaggawanta? Sun san abin da zai faru kuwa? Ma'ana ba su san sakamakon abin da zai biyo baya ba, ma'ana consequences na abin da zai faru in tashin alkiyama ta faru, abin da zai faru da su ba su san shi ba ne. Shi suke tambaya yaushe ne tashin alkiyama. Allah ta bal ta'tihim baghtatan, ina tashin alkiyama za ta zo musu baghtatan, ba zato ba tsammani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wa sahabbai, ya ce tashin alkiyama za ta faru, ɗayan ku ya je sayan kaya, yana miƙa kuɗi, mai kaya yana miƙo kaya, wannan bai karɓi kuɗin ba, wannan bai karɓi kayan ba, kawai za a yi busan gaba, kowa sai ya faɗi macece. Shi yasa ake faɗin alamomin kusatowanta yanzu. Abu kaza ya faru, alama ne na cewa ta kusa. Abu kaza ya faru, alama ce na cewa ta kusa. Don me? Don a shirya. Amma ba wai sai ran da za a yi ta ne za mu shirya ba. A ɗayanku zai je, zai zauna, zai ci abinci, ya gama shirya zai ci abinci, ya ɗauko abincin bai kai bakinsa ba, tashin alkiyama za ta faru. Uwa za ta ɗauko ɗanta, za ta ba shi mama ya sha, ta yi shiri kafin ta sa masa mama a bakinsa, za a yi tashin alkiyama za ta faru. Shine la ta'tikum illa baghta. Tashin alkiyama ba za ta zo muku face baghtatan, za ta zo kawai ba zato ba tsammani, kwatsam haka za ta faru. In an yi busan ƙaho, Malaku Israfil ba ya shirya fa, ƙahon yana kan bakinsa, fatan goshinsa ya tattare, jijiyan wuyansa sun kumbura, idonsa ya miƙa ido kawai yana jiran umarni ne. Wani tuntuntunin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai, ya ce haka ya gani. Ƙahon kuma za a iya naɗe duniya ta shiga ta bakin ƙahon. Kaga idan yayi busa a wannan ƙahon, duk wanda ya ji wannan ƙaran sunansa ya ƙare, kuma kowa sai ya ji ƙaran. Haka menene abun gaggawa a ciki? A shirya kawai shine. Amma tashin alƙiyama sunanta ma ta zo. Bal ta'tihim baghtatan, tashin alƙiyama za ta zo musu baghtatan, ba zato ba tsammani. Fatabahatuhum, ta faɗo musu kwatsam, ba yadda suka iya. Wala yastati'una raddaha, fala yastati'una raddaha. In ta faru ta zo musu kwatsam ɗin nan, fala yastati'una raddaha, wallahi sam ba za su iya mai da ita baya ba, su ce a ba mu shirya ba, a dakata. Ina, wala hum yunzarun, kuma sannan ba za a saurare su ba, ba za a ba da wani lokaci a ce a ku saurara sai an jima, to tunda dai ba su gama shirya ba, to a dan jira kaɗan, a dan jira kaɗan. A'a, harkar Allah ba ta mutum ba ne. Na'am.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر.
Bal mata'ana.
بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر. أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablik. Haƙiƙa an yi izgili wa manzanni tun kafin kai ya manzo sallallahu alaihi wasallam. An yi izgili ga manzanni da yawa. Annabawa za su fito suna tafiya a ƙaryata su. Wani sa'i wasu annabawan a dake su. Annabi Nuhu alaihi salam sai a masa duka har sai ya zama baya cikin hayyacinsa, a je a jefar da shi. In ya farfado kuma ya koma ya ci gaba da da'awa. Haka an ƙaryata manzanni, an yi izgili da su. Walaqad kuzzibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu hatta atahum nasr. Wala mubaddila li kalimatillah. Walaqad ja'aka min naba'il mursalin. Allah subhanahu wataala ce an ƙaryata manzanni da yawa, aka yi izgili musu, aka ƙaryata su kafin kai ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma sai suka yi haƙuri, fasabaru, suka yi haƙuri alama kuzzibu, a bisa ƙaryata su da aka yi, wa uzu, a bisa cutar wanda aka yi musu da walakanta su da aka yi, duk sun yi haƙuri, ba su fasa isar da saƙon Allah ba. Haka suka yi ta yi. Da haka kai ma walaƙad istuhzi'a bi rusulin min qabl, haƙiƙa an yi izgili da manzanni kafin kai. Fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Waɗanda suka yi izgili ga manzannin, sai abun da suka kasance suna izgili da shi na bala'i, fa haqa, ya faɗo musu, ya faɗo kansu, suka samu kansu cikin damuwa da bala'i da tashin hankali, aka halakar da su kamar ba a yi su. Daga kai ma ka yi haƙuri, ka ci gaba da isar da saƙon Allah. Wanda yake ganin izgili zai yi da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma zai yi izgili wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ci gaba da yi, amma dai ya shirya cewa kamun Allah yana dab da shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta yi har ya gama ya koma ga Allah. To haka kuma bayansa ila qiyami sa'a, har tashin alkiyama ta faru, in dai mutum ya zabi izgili zai yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to tabbas ba shi lokaci, sunansa ya kare. Haka ba a izgili ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a izgili ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a izgili ga Alqur'ani. Ko musulmi ne yayi izgili da su, wa'azi za a masa. In bai daina ba ya maimaita, ya kafirta, ba a bukatansa, shi ba musulmi ba, yayi ridda. Saboda haka waɗannan abubuwa dole ne a rinka kula da su, kar a rinka yin wasu abubuwa na wayewa ko na zamananci ko na wasu abubuwa in sun taɓa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce a'a, ana ganin zamani ya canja, za a yi kaza, za a yi kaza. A'a, duk yadda zamani ya canja, to sai dai ya bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mutanen zamanin suka ga ba za su bi sunna ba, to su je can su yi ta yi, amma su tabbata sun yi asarar duniya kuma asarar lahira tana yi. Amma dukkan alkhairai da nasarar duniya da lahira shine cikin girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da riko da ita da aiki da ita. Allah ya ba mu iko yi. Allah subhanahu wataala ce qul man yaklaukum bil laili wan nahari minar Rahman. Ka tambaye su ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, man yaklaukum bil laili wan nahar minar Rahman, waye wanda yake baku kariya ya kula da ku bil laili da daddare, wan nahari ko da rana? Wa yake kula da ku, yake jibintan lamarin ku, ya baku kariya a lokacin da kuke cikin hatsari? Minar Rahman, in ba Ubangiji ar-Rahman ba. Allah sai ya kira sunansa a nan Ar-Rahman, so da aikin ni'imar duniya gaba ɗaya ya faru ne daga sunan Allah Ar-Rahman, daga nan aka tisgo shi. Daga sai ce qul man yakla'ukum bil-laili wan-nahari minar Rahman. Misali yanzu ka duba idan ka buga mashin ya tashi, in ka hau kai ka duba tayu biyu ne ba, da nauyin inji da nauyin komai da yake jikin mashin na ƙarfe, da nauyin robobin da yake jikinsa, da kuma kai da abokinka, wani ma abokanansa yake ɗiba, duka kuka danne shi akan ɗan tsinin tayo guda biyun nan. Idan kuka duba ƙarafunan ciki, wani zaka samu ɗan siriri ne, shi ne ke dukan ɗan uwansa da sauri, wani kuma shi ke zagayawa da sauri, wani shi ke kaza, ake ta ɗiba a guje ana tafiya. Ulman ya kula uku Bil-laili wan nahari min ar-rahman. Wasu da daddare suke wannan guje-guje, wasu da rana suke wannan guje-guje. Waye ya kare ku daga faɗuwa in ba Allah ba? Ka duba jirgin sama, a loda kaya, a loda kaya, a loda kaya, wanda in ya sauke kayan, tireloli ne suke ɗiban kayan. Sannan sai a zo a jibga mutane a ciki. Da aka jibga mutane a ciki, shikenan kawai. Direbobi da suke hawa jirgi, wanda suke tuka jirgi, wannan direban wancan safiya. Ka duba fa, idan suka tada jirgi da irin ƙwarewarsu, da izinin Allah jirgi zai tafi, ya tashi sama, ana ganinsa har a daina ganinsa. Yana tafiya, a sama suke tafiya. Direban jirgi ba fa hanya yake gani, kafafuwan jirgi suna hanya ba, a sama ne kawai. Da haka aka seta masa hanyar da yake tafiya har ya je inda zai je, ga awoyin da zai je, ga inda zai fara sauka, da alamomin da shi wannan yake da kwamfuta ke ta tsara komai da abubuwa. Ana controlling jirgi daga ƙasa, ana controlling ɗinsa daga sama, ana tafiya ga yadda za. Waye isa yi wannan in ba Allah ya ba ku kariya ba? Qul man yaklaukum bil laili wan nahari min ar-rahman. Jirgi ya tafiya da daddare, jirgi ya tafiya da rana. Wata ƙasar idan mutum zai je, daga tashi daga airport ɗin ƙasar, in jirgi ya daidaita, daga tashi kawai yana fara tafiya, ya hau kan ruwa kenan. Sai tafiyan awa 18 kafin ya je inda zai sauka, duk akan ruwa yake tafiya. Qul man yaklaukum bil laili wan nahari min ar-rahman. Akwai ƙasar da awa 22 mutum zai yi, duk akan ruwa yake tafiya. Akwai ƙasar da kuma wani a jeji kawai mutum yana tafiya akan dandali, sai je wani jejin ruwa kuma sai an yi awa 6 akan kogi ake tafiya. Duka wannan kuma jirgin sama. Kuma ka duba su waɗanda suka fi hatsarin, suka fi hatsarin rayuwa a iya tafiya da su, su ne kuma Allah yake kare su sama da, ka duba mota sai ka ji an ce mota ta yi accident sau da yawa, amma baka ji jirgin sama ya yi accident a duniya sau ɗaya ba, a duk faɗin duniya. Sannan ku duba mota, a zo a shiga, a taru, a lafta mata kaya, mutane su shiga, direba kawai yana zaune akan seat ɗinsa, yana ta tafiya, yana wuta kawai, yana ta tafiya. Wani ma da daddare, wani za ka samu an cika tirela da kaya cikin dare yana waya, e yanzu za mu taso, muna Lagos ai, e yanzu za mu taso, e insha Allah da safe za mu iso, zan da ya tsaya a hanya guri kaza, insha Allah kaza kaza. Wani fa wuta ne kawai da daddare ne da magariba irin yanzu yanzu ana can ana lodi, wai za su kamo hanya, za su kawo kayan Gombe. Wutar motan iya inda ya haska iya nan ne hanya. Ka duba hanyar daga Lagos zuwa Gombe yadda take, amma haka za su kamo hanya. Yana yi, Allah ya riƙe masa bacci bai zo ba. Wasu suna can sama suna ta bacci, yaran mota, amma direba yana ta wuta, yana tafiya, yayi kwanan nan, yayi kwanan can, ya san rami guri kaza, ya san kaza, bacci bai zo ba, haka zai ta tafiya. Sai a je can a dan tsaya wani guri a dan huta, ya sake shiga. Washe gari sai ku ga insha Allah ta'ala kayan ku yayi su. Jiya ma an yi wata wata nawa ana yi ba a samu matsala ba cikin kiyayewan Allah. Kul man yaklaukum bil laili wan nahari minar Rahman. Zaka samu kiyashi a gidanka, kana aje siga baka san da wannan kiyashin ba, inda siga ya dan zuba shikenan kawai sai ga kiyashi sun cika gurin. Wai dama a ina suke ne? A gidan. Idan kuka kwanta bacci da kai da duk iyalan gidan, ba wanda kiyashin da suke zuwa su cika bakinsa, kuma ko da bakinsa ya buɗe, to a bar ma baki a ce yana rufe, hancin mutum da ya buɗe suke, yana ta bacci, kiyashi ba zo sun cika ba. Amma da a ce mutum ya rasu, za a aje gawansa kafin a gama shirya shi, insha Allah sai kaga wa'annan ƙwarin sun zo sun shiga, saboda mai bare a jikinsa. Qul man yaklaukum bil laili wan nahari min ar-rahman. Wa ya tsaye da zakuna waɗanda za su zo su gama da mu? Wa ya tsaye da macizai? Ko da a ce yanzu cikin jami'an nan akwai a shekarun baya, musamman shekarar da aka yi musabaka, national musabaka a Gombe, Gombe ta yi hosting, an yi complaint din macizai a cikin jami'a ta can gabar da kudu kudu haka da sauransu, ta wajejen can Director of Human Resources Development, ODL, ODLC. An yi complaint, aka ce a to a zo a duba. An zo ana zagayawa, aka turo committee, muna LOC lokaci, aka zagaya, aka ce to a samo wasu mutane wanda za su zo su abuna. Suka zo, an kashe wasu macizai a wa'innan kwanakin, amma ba fa fitowa suka yi suna abunan daga da mutane ba. Kuma ɗalibai suna nan suna karatu, mutane suna nan suna karatu, har aka samu gaba ɗaya macizan sun ƙaura, babu su.
Qul man yaklaukum bil laili wan nahari minar Rahman. Maciji ɗaya in ya kasaita ai zai wa mutane illa, amma sai Allah ya kame shi a inda yake, ba zai iya yin komai ba, ba zai ma fito a gan shi ba. Dabbobin daji, namun daji duk suna can jeji. Ruwa yana can iya inda Allah ya tsaye da shi, inda duk mutane suka yi gini sai Allah ya tsaye da ruwa bai zo ba. Qul man yaklaukum bil laili wan nahari minar Rahman. Waye in ba Allah ba? Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce, Allah subhanahu wataala ya ce awalam yarau ila tayri fawqahum saffatin wa yaqbidu ma yumsikuhunna, sai ya ce illa ar-rahman. Aikin rahmaniya ta Allah kenan. Awalam yarau ila tayri, wai shin mutane su dubi mana zuwa ga tsuntsu in ya tashi sama, saffatin, zaka tsuntsu ya baje fukafukinsa. In yayi nesa can irin su shamuwa, su angulu da sauran manyan su shirwa, zaka in suka yi sama can sai su baje fukafukin kuma su bar kafafuwansu a miƙe, amma ba abin da yake faɗo da su. Zaka suna tafiya a haka har suna ɗan waiwayawa da idanunsu su yi nan, kaga suna tafiya su kawai. Ai al'asulu in dai tafiya ne da ya kamata mu ga suna yin haka ne. To da suka baje fukafukin yana miƙe, kafarsu tana miƙe, wa ya riƙe su in ba ar-Rahman ba? Shine ce awalam yarau ila tsairi, wai mutane kam in suna tsammanin ba Allah Rahman ba ne yake tare su, to su yi dubi zuwa tsuntsu mana, safatin, lokacin da tsuntsu ya baje fukafukinsa ya miƙe kafafuwansa, wa ya qabidna, wani tsuntsun kuma irin ƙananan tsuntsayen nan in ya ɗebo gudu a guje irin su kabari da wasu ƙananan tsuntsaye, su kuma sai ya haka sai ya dunkule fukafukin, kuma ba zai faɗo ba, sai ga yayi tafiya nesa fukafukinsa a dunkule kawai. To shine Allah ya ce awalam yaru ila tayri fawqahum safatin wa yaqbidna, wani sai ko suna dunkule fukafikin, ma yumsikuhunna illa ar-rahman. To nan ma qul man yaklaukum bil layli wan nahari min ar-rahman, ba mai wannan aikin sai Allah ar-rahman, su da wani hujja. Am lahum alihatun tamna'uhum min dunina, ko ku suna da wasu ababen bauta ne tamna'uhum da suke hana su fadawa cikin hatsari min dunina in ba mu bai ji Allah. Allah yana tambaya ana a can yayi tambaya qul man yaklaukum bil laili wan nahari min ar-rahman. To nan kuma sai tambaya am lahum alihatun tamna'uhum min dunina, ko ku suna da wasu ababen bauta ne wanda suke hana su fadawa hatsari, so ko suke hana su wani abun da shi hatsari ne a rayuwarsu yadda mu muke hanawa, amma wa'incan ababen bautan min dunina ba mu ba. Akwai wanda yake mutum wani abu? Babu. Yanzu da muka taso, da wanda ya taso da kafa, da wanda ya taso da mashin, da wanda ya taso da mota, da wanda ya taso da keke, da wanda ya taho shi kadai, da wanda ya yanko kusa kusa, da wanda ya taho daga nesa, waye ya ba mu daman isowa in ba Allah ba? Ba wani wanda ya iso. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce am lahum alihatun tamna'uhum min dunina bal la yastati'una min dun la yastati'una nasra anfusihim wala hum minna yushabun. Su dai ababen bautawa koma bayan Allah la yastati'una nasra anfusihim, ko taimakon kansu da kansu ma ba sa iyawa. Wala hum minna yushabun, kuma ba sa abokantar, ba su abokantakar mu wajen aiki da abun da muke yi na ba da kariya, ba su isa su yi musahaba da mu wajen su ma su yi irin wannan aikin, ko kuma mu mu yi su su yi nan mu mu ba sa yin wannan, ba su isa ba. Ba sa iya wato kafaɗa da kafaɗa da mu wajen aiki wa bayinmu da muke yi, su ma su yi kafaɗa da kafaɗa da mu su yi irin wannan aikin. To me yasa za a bauta musu? Me yasa za a bauta musu? Don haka Allah subhanahu wataala shi ya dace a bauta musu. Bal matta'ana haula'i, ina kawai mun je da waɗannan daɗi ne, mutum ya ci ya ƙoshi ya more, ya gan shi a gidan da yake so, yana shiga motar da yake so, har ma Allah ya iya bashi mulki ko matsayi, a bashi dukiya, shikenan kawai. Wa aba'ahum, muka bawa iyayensu ma jin daɗi, suka ji daɗi, iyayensu suka ji daɗi, hatta qala alaihimul umur, har shekaru yayi musu tsayi, suka ji cewa kawai shikenan kawai sai zamani yayi musu tsayi, kawai sai mutum ya manta. Idan mutum jin daɗi yayi yawa, wani sai ya manta abin da zai faru na alkhairi ko abin da zai faru na gaske ko muhimmi. To jin daɗi ne ya musu yawa suka manta ranar tashin alkiyama. Afala yarawna, shin ba su ganin cewa anna na'til arda nanqusuha min atrafiha afahumul ghalibun. Wannan kace lokaci yayi, insha Allah ta'ala. Bal mata'ana haula'i, to in lokaci yayi nan kan ba wani abu ne ana cikin aya. Bal mata'ana haula'i wa aba'ahum, Allah ce mun ji yadda waɗannan daɗi ne kawai da su da iyayensu, hatta qala alaihimul umur, har shekaru suka yi musu tsayi, ma'ana suka ga kawai jin daɗin ya kai inda ya kai, haka suka manta da Allah subhanahu wataala, suka manta da za a yi tashin alkiyama.
Afala yarawna, amma ba su gani, anna na'til arda nanqusuha min atrafiha, cewa mu a koyaushe muna iya maida musulunci ya zama shi ya rinjayi kafirci. Abunda duk yake jin shi shine muna iya juya shi, mu aiko ikon mu ya maye shi. Shine anna na'til arda nanqusuha min atrafiha. Sau nawa aka yi annabawa suka zo da gaskiya, waɗanda suka ƙaryata suka ƙaryata, kuma su suka fi yawa, suka fi ƙarfi, suka fi mulki, amma Allah sai ya juya abun, annabawan su suke cin nasara, wa'incan kafiran su zamanto su ne rusassu. Ba su ganin haka? Sau nawa muna yin haka? Afahumul ghalibun. Wai shi yanzu su kuma na yanzu da suke izgiri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi tsammanin su ne za su yi rinjaye? Kafiri ba zai taɓa rinjaye ba. Mai izgiri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har abada ba zai rinjaye insha Allah ta'ala. Insha Allah in muna raye za mu ci gaba daga inda muka tsaya, muna fata Allah ya samu dace. Wallahu ta'ala a'lam.